Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Ungozoma, wanda marubuciya Maman Afra ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda karkarwar da ƙafafunta suka ɗauka kamar mazari, har cinyoyinta karkarwa suke, ita kanta ta rasa ya ma za ta yi ta dakatar da hakan. Karkarwar da cinyoyin Larabayya suka ɗauka su suka ankarar da Kursiya cewar ba a kan damin hatsi take ba, a kan aljanin ta yi zaman dirshan. A take ta ji numfashinta yana sarƙafewa don ta fara tunanin ashe ta yi gudun gara ne ta tarar da zago. Tun da ga shi ita da ta guje wa aljani ta je ta ɓuya. Ashe ma a kansa ta yi wa kanta masauki. Addini annasihatu, addini nasiha ne, ƙulna liman, sai muka ce ga wa? Ƙala lillahi, sai ya ce ga Allah, wa lirasuli. Wannan ɓangaren na cikin hadisin Arba'una Hadis shi ne ya sauka a ƙwaƙwalwar Kursiya. Ta shiga maimaitawa hawaye suna mata rubdugo a kan fuskarta. Har wani karkata kai take gefe da gefe kamar wata mawaƙiya. Shaharani dama tun zaman Kursiya a kan cinyar Larabayya ya ji nauyin bayansa ya ƙaru, sai dai bai kawo komai ba. Don shi ya ɗauka ma nauyin aljani ya wuce haka. Ita Larabayya ba komai yake ɗage mata hankali ba illa yadda hannun Kursiya yake a kan cikinta. Domin a nata tunanin ma ko ajiyar ɗa aljanin zai mata a cikinta, shi ya sa ya ɗora hannu a cikin cikin nata. Ita ma Kursiya karkarwar da jikin Larabayya yake ba ƙaramin ruɗu yake sanya ta ba. Don so ma take ta samu sararin tashi daga kan aljanin da ta zauna ta gudu, amma babu hali, tsoro ba zai bar ta ba, ga kuma tunanin duk inda ta je zai bi ta. Ita kuma ba ta so ta tafi ɗakinta ya je ya cutar mata da yara. Tsoro ya sanya fitsari ya suɓuce musu su biyun, Larabayya da Kursiya. Fitsarin Kursiya yana sauka a kan cinyar Larabayya da take kwance flat. A take ita ma na Larabayyan ya zubo a inda ya kwaranya a kan bayan Shaharani. Ita Larabayya tana tunanin wani abu ne aljani ya zubo mata wanda zai shiga jikinta ya mata ajiyar jinsinsu. Tsurewar hakan ce ya ƙara sanya wani fitsarin ƙara zubowa. Shi kuma Shaharani a tunaninsa wani siddabarun ne aljanin ya masa wanda zai mayar da shi jariri ko kuma ya tafi da shi ƙasarsu ta mutanen ɓoye. Wannan tunanin ne shi ma ya sanya nasa fitsarin samun damar kuɓutowa daga tashi marar. A tsakar gida kuwa wani matashin saurayi ne yake cin karensa babu babbaka domin ya kawo wa gidan na Shaharani farmaki. Shi dai wannan matashi ƙasurgumin ɓarawo ne da ya daɗe yana sata amma ta hatsi wanda ba a casa ba, don haka idan dare ya yi yana ɗauko baro ya dinga bin gidajen mutane. Yana ɗaukar damin hatsi yana kaiwa. Don haka yau layi ya biyo ta gidan Shaharani. Bayan ya shiga gidan maƙocinsa Shaharani ya ɗauki hatsin ya kai ya saka a baro, sai ya hayo ta gidan maƙocin Shaharanin. Ya hayo saman rufin ɗakin da aka ajiye hatsin gidan Shaharani. A hankali yake taka saman ɗakin yana neman ta inda zai dira ba tare da an ji dirarsa ba, bare a kawo masa farmaki asirinsa ya tonu. Daga bayansa wani ɓera ne da wani ƙaton muzuru ya biyo zai kama. Don haka ɓeran yana hawa saman ɗakin da ɓarawon yake, sai muzurun ya take masa baya. Dirar muzurun a kan saman ɗakin shi ne ya firgita ɓarawon nan, don dama wanda ba shi da gaskiya ko cikin ruwa gumi yake. Don haka a tunanin shi fakonsa aka yi za a kama. Sai bai yi wata wata ba kawai sai ya tafi daga zaune tamkar wanda ya hau kan sirnani. Zuuu ya tafi, mazaunansa suna cin karo da ƙusoshi. Duk ƙusosin sun cake masa mazaunai amma bai damu ba don ya san muddin ya bari aka kama shi to kuwa kashinsa ya bushe. Don ya san idan aka kai shi wajen mai gari tsirensa ne kawai ba zai sa a yi ba, kuma sai zaman garin nan ya gagare shi saboda yadda za a kafa masa ƙahon zuƙa. Muzurun nan ɓeran da ya biyo ne ya ɓace masa, don haka shi sai waige-waige yake yana neman ɓera, bai ma lura da ɓarawon nan ba. Sai da ya juyo ya gan shi ya ce da wa Allah ya haɗa shi kuwa in ba da ɓarawon nan ba. Tsalle ɗaya ya ɗane bayan ɓarawon. Ɓarawo da dama tsoron ko ganin shi aka yi yana ɗarse a ransa sai ya ƙara tsorata. Don haka yana zuwa ƙarshen rufin ɗakin sai kawai ya tafi ƙasa. Da ka ya je da a dungure don ya saka a ransa duk rintsi ba zai bari a kama shi ba, sai ya tsere.
A can ɗaki kuwa, ƙarar dirar muzurun nan a kan rufin ɗakin da su Shaharani suke, ba ƙaramin tsorata suka yi ba su duka. Wata ƙatuwar tusa ce ta samu nasarar fitowa daga Oga Shaharani, wadda ƙarar tusar da warinta ya daki kunnuwa da hancin matan nasa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shi ne abin da ya fito daga bakinsu su duka uku, wanda kowanne ba a zuciya ya faɗa ba. A fili ne, don haka su duka ukun sai suka yi saranda, domin kuwa muryoyin kowanne ɗayansu ya daki kunnuwan kowanne ɗayansu. Kursiya, Larabayye, Shaharani ya faɗa a ransa da mamaki. Larabayye, Shaharani. Kursiya ma ta faɗa a zuciyarta tana mamaki. Kursiya, Shaharani. Larabayye ma ta faɗa, ta ambata a tata zuciyar. Larabayye, Shaharani, dama kuna ɗakin nan? Kursiya ta faɗa da muryar kuka tana fatan dai ba aljanin ne ya mata muryarsu ba. Larabayye, ni ce zaune a kan cinyarki? Kursiya ta faɗa lokacin da ta tabbatar da cewa Larabayye ce a ƙasanta, saboda inna lillahin da suka ambata a tare. Wani irin zare idanu Larabayye ta yi, ita da idanunta yake a rufe amma sai ga shi ta buɗe tangararau. Jin furucin Kursiya, wai dama ke ce a kaina ba aljani ba? Larabayye ta ambata cikin mamaki, wanda maganar da ta yi ya ankarar da Shaharani cewa Larabayyen a kansa take, ashe ba jariri ba ne ya danne shi. Larabayye, to ai a kan Shaharani kike. Ya faɗa da ƙyar saboda nauyin da suka masa a kan shi. To, ikon Allah sai kallo, ashe ma duk a kan juna muke, to ke Kursiya ɗaga ni in ɗaga shi. To, cewar Kursiya tana buɗe idanunta da lokaci guda ta ji yajin cikinsu ya kama gabansa. Haka suka shiga ɗaga juna ɗaya bayan ɗaya suna jin daɗi a ransu. Suna jin ganin ba tare da bil'adama suke ba. Sun tashi suna ta kallon junansu ta cikin hasken farin watan ɗakin. Sai ƙarar faɗowar ɓarawo daga saman ya firgita su gaba ɗayansu, suka zaci aljanin ne zai yi wasa da hankalinsu. A take suka cure a waje ɗaya, kowa yana son ceton ransa. Kursiya da Larabayye iyayen kishin jaraba, amma yau sai ga shi tsoro ya sanya sun rungume junansu, ko ta Shaharanin da ake kishi a kansa ba a bi ba. Shi ma ganin sun cure a waje ɗaya sai ya cusu, don idan ana batun ceton rai ba babba ba yaro, ba mace ba namiji. Ɓarawo yana faɗowa ya ji gwiwarsa ta yi ƙara alamar ya ji ciwo, har lokacin bai san cewa muzuru ba ne. Duk a nasa tunanin mutum ne ya biyo shi. Shi kuma muzurun suna faɗowa ƙasa ya yi baya a guje, amma ɓarawo bai lura da shi ba. Da ɗingishi ya tashi don jin ƙafar da ya ji ciwo a gwiwa yake kamar ba a jikin shi ba. Ganin ɗakin da dama can zai kai wa farmaki domin satar hatsi, don dama ya san kan cikin gidan. Bai yi wata-wata ba ya afka ɗakin da yake da gwiwar ƙafarsa yana ɗingisawa. Su Shaharani da suke dunƙule a waje guda jin tahowar abu a ɗakin da suke, sai su duka suka sha jinin jikinsu. Don a yanzun dai sun tabbatar da cewa aljani ne ya tunkaro ɗakin. Hasken farin watan da ya ɗan ratso ta windon ɗakin da labulen windon ya ɗan ɗaga shi ne ya ba su damar ganin mutum mai farin kaya ya shigo ɗakin dafe da ƙafa yana ɗingisawa. Ku kuke ganin mu, ba mu muke ganin ku ba. Amma yau ga shi mu ɗin ma mun gan ku da idanunmu. Cewar Larabayya a zuciyarta. Shaharani da Kursiya kuwa sai motsi bakinsu yake. Su kansu ba su san abin da suke faɗa ba. Ɓarawo bai wani lura da mutane a ɗakin ba da yake su sun gan shi, tunda dama a ɗakin suke, shi kuma da ya shigo babu abin da yake gani sai duhu. Don haka mafaka kawai yake nema. Sai da ya je can ƙarshen ɗakin yana ta waiwayen bayansa. Sai da ya samu kan cinyar Larabayya ya yi wa kansa masauki. Yana ta sauke tagwayen ajiyar zuciya. Larabayya sai muzurai take na ganin aljani zaune a kanta. Dama sun saki junansu daga rungumar da suka yi. Shi kuma Shaharani duk da yana ganin aljani ne kuma ransa cike yake fal da tsoro, amma hakan bai sa ya kasa jin zafin kishin ganin namiji zaune a cinyar matarsa ba. Ɓarawo da ya ji daɗin zama sai ya miƙe karkatacciyar ƙafarsa wacce yake jin gwiwarsa kamar ƙashin zai guntule. Sai da ya ɗan rintse idanu sannan ya iya ajiye ta. Wannan ƙafa dole gobe in je gidan ɗan sharholiya mai gyaran targaɗe ya gyara mini ita. Ya faɗa a zuciyarsa yana ɗan kishingiɗa a jikin Larabayya da bai san a kan mutum yake ba. Larabayya kuwa sai ta danne bakinta gudun kar ihun tsoro ya suɓuce mata. Su duka ukun a tsorace suke, Amma ba kamar Larabayya ba da yake a kan cinyarta, har ya kishingiɗa a jikinta. O jama'a, yau dai an kama ni. O jama'a, yau da an kama ni, haƙiƙa da kashina ya bushe. Lallai da yau sata ba ta yi rana ba, don na san idan aka kama ni sai na faɗa wa aya zaƙinta ko da kuwa ba a sanya shuga ba. Ya yi maganar a fili yana saka hannu ya ɗan taɓa saitin gwiwarsa. Ya saki wani ɗan ƙarar azabar da ta ziyarce shi. Saranda suka yi su duka da jin kalamansa. Duk da babu wanda ya yi magana, amma kowa zuciyarsa cike take da tarin tambayoyi. Musamman Shaharani da kalaman ɓarawon suke nuna masa cewa ba aljani ba ne. Kenan wannan ɓarawo ne ya zo ya ɓuya? Shaharani ya tambayi kansa a zuciyarsa. Kafin ka ce me, ya ɗaga hannu ya saita saitin ƙeyar ɓarawon nan da ya ɗan ɗago daga jinginar da ya yi a jikin Larabayye yana taɓa gwiwarsa. Da mugun ƙarfi ya talle wa ɓarawon ƙeya, wanda hakan ya sa ɓarawon nan ya ji tamkar da guduma aka daki ƙeyar tasa. Da yake dama a tsorace yake da ɗan biyo bayansa da aka yi, kuma sai ya ji an kai masa duka a ƙeya. Wannan ya sanya ya yi tunanin aljani ne ya duke shi, saboda ya san dai a ɗakin ajiyar hatsi yake, ba a ɗakin mutane.
Na shiga aljanna na maƙale. Garin neman gira an rasa idanu. Ni da nake so ƙafar tawa ta ɗan tsagaita ciwo in duba, idan ban hango wanda ya biyo ni ba na tabbatar babu kowa in sungumi hatsin in yi gaba, shi ne mutanen ɓoye za su kawo mini matsala?
Ya jefa wa kansa tambayar, gabansa yana tsananta bugu. Kafin ya gama jin raɗaɗin dukan ƙeyar da Shaharani ya masa, Larabayya ta dage ƙarfinta ta sakar masa wani uban ƙulli a gadon baya, wanda ya sanya sai da ya ɗan sunkuye. Kursiya ma ba a bar ta a baya ba, ta dunƙule hannu ta kai masa wani mugun naushi a ciki. Gaba ɗaya ya shiga tashin hankali, don yanzu zarginsa ya zama gaskiya cewa aljanu ne suka far masa. Ƙasurgumin ɓarawon banza da wofi, ɗaga mini cinyar matata. Shaharani ya faɗa cikin ɗaga murya. Ɓarawon nan tamkar wanda ya zauna a kan kunama ta cije shi haka ya tashi da sauri. Har yana hantsilawa gefe ya koma yana karanto la haula wala quwwata illa billah. Don hankalin shi ya tashi matuƙa da ya ji duka ta ko'ina har sau uku, ɗaya a ƙeya, ɗaya a baya, ɗaya a cikinsa. Wannan ya nuna cewa aljanu ne suka masa ƙawanya, musamman da ya ji maganar cewa ya ɗaga cinyar matar aljani.
Na kawo kaina yau, to aradu ko dai a kukar bulukiya nake, ita ce dai matattararsu. Ni me ma ya kawo ni har na zauna a kan ƙafar matar aljani? Lallai rashin sani ya fi dare duhu.
Ya faɗa a ransa yana jin kamar bango ya tsage ya shige ciki. Duk abin da yake suna kallonsa, shi kuma sai yanzu duhun da yake gani a ɗakin ya washe masa. Ya fara ganin kawunan mutane har uku ta cikin hasken watan da ya ɗan ratso ɗakin kaɗan. Wani yawu ya haɗiye muƙut, sai ya ji da ma bai taho ɗakin ba, ya tsaya a wanda ya biyo shi ya kama shi, da dai ya shiga gonar aljani. Rarrafowa suka yi su duka ukun suka ƙaraso gabansa, inda ya koma ya zauna yana jiran tsammani. Wallahi ɓarawon hatsi ne ni. Ban san kuna nan ba. Don Allah sarkin aljanu ka yafe ni, ban san na zauna a kan cinyar matarka ba. Ka san mu ‘yan adam ba ma ganin ku, ku ne kuke ganin mu. Mu ma ai ga shi mun bayyana ka gan mu. Cewar Larabayya tana danne dariyarta, ganin ya yi wuƙi-wuƙi tamkar ka ce a kamo shi ya arce a guje. Sai ta tuno cewa ita ma fa ba ta daɗe da fitowa daga halin ba. Don Allah ku ɓace. Wallahi daga yau na daina sata, ko ƙwayar hatsi na gani a hanya ba zan ɗauka ba, bare har na shiga gidan mutane na ɗauka. Ya faɗa cikin karkarwar baki yana haɗe hannaye alamar roƙo. Babu wanda ya bi ta kansa, kawai suka hau shi da duka ko ta ina. Sai da suka yi masa lilis har yana numfarfashi a haka. A haka ya shiga ja da baya yana rusar kuka yana ɗan mirginawa, kafin ka ce me ya arce waje a guje yana ɗingiza ƙafa, don shi ciwon ƙafar ma ba ya ji yanzu. Sai masifar jin razanar na aljani. Kafin su fito waje har ya ɗare katanga, suna fitowa. Hakan ya yi daidai da hantsilawarsa waje. Shaharani ne ya fito waje da sauri, amma sai ya hango ɓarawon yana tura wata baro, yana turawa da gudu yana ɗingishi. Allah ya cece ka da kai wannan hanyar, saboda tsoron haɗuwa da jariri ba zai bari na bi bayanka ba, amma da sai na maka ihun ɓarawo, na tara maka mutane. Cewar Shaharani ya dawo ya rufe ƙofar gidan ya koma cikin gidan.
Ya tarar da matan nasa suna mai da yanda aka yi. Suna ta dariya abin da bai taɓa gani ba, wato matansa suna zance suna dariya saboda mugun zaman da suke yi kullum cikin masifa, ba sa jituwa saboda mugun hali da jarabar kishi. Alhamdulillah, Allah na gode maka da ka kawo sanadin da matana za su yi zaman lafiya. Ya faɗa a ransa yana ƙarasawa wajensu. To ai ke sai ki je ki yi wa mijinki wanka yanda ya yi daɓa-daɓa da abincin nan. Larabayya ta faɗa cikin zolaya. Mijina ko mijinmu? Kursiyya ta faɗa tana mata hararar wasa. To tun da bakinki ne, tun da dai a ɗakinki yake, ai kuwa mijinki ne. Dariya ta yi tana kallon ta, wato dai tsoro ya daidaita baƙin kishin nan naku ko? Sharani ya tambaya yana dariyar farin ciki don ya tabbatar zaman lafiya zai wanzu a cikin gidan nasa. Gwaggo Ramma, tun da Sharani ya sungumi kular abincin nan ya tafi ya bar ta a taraddadi da halin ƙaƙa-ni-ƙayi daga ita sai jariri. Ungozoma, na ce ga Zara ga wata. Jaririn ya ƙara maimaita mata a karo na biyu. I i i, na ji ai. Ta faɗa cikin inda-inda don har lokacin tunanin ko haike mata zai yi bai bar zuciyarta ba. Gaba ɗaya ta ma rasa wane tunanin ma za ta yi. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Mama Al'amin.